Don tsaftace kayanku, don tsaftace bayinku, ku zaɓi Haifo. Eh, namu ne abin riga. Ku duba kayana yayi fes, haske yake kamar taurarin samaniya. Haifo, Haifo namu ne, kowa ya san sa. Wurin fidda dauɗa, kowa na san sa. Mai kawar da ƙazanta.
Idan ba za ki damu ba, ina so in taimaka miki.
Baka san ni ba, amma kake ƙoƙarin taimaka min.
Ina da yaƙinin kina jin zafi da raɗaɗin wani abu mai mahimmanci a tare da ki. Ko da ke aljana ce, na san kina buƙatan taimako. Ina so in taimaka miki domin na samu ladanki. Sunana Abubakar, amma ana kirana da Sadiq.
Allah ya tsine maka, Sadiq. Ka cuce ni. Allah ya wadar da halinka. Na tsine ka. Tsinanne asararre wanda bai san darajar kansa ba. Zan ci gaba da tsine maka har ƙarshen rayuwata. Ba zan taɓa yafe maka ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Makahon Ruhi. Lantana is a lady who is always seeking for education. Bawasa Creative Studio presenting to you another sensible, sympathetic, and educative movie, Makahon Ruhi.
Na ɗauka cewa za ku iya kare haƙƙin ɗan adam.
Wai baka tunanin jami'an tsaro za su iya ganin ku? Kar ku manta fa neman ku suke ta kowace hanya.
Ba umma, bacin kura ta yi lafiya ma, ko yaƙi ne a ƙofar gidan, ina sai mun fita.
Wallahi ke dai sai da ya biyo ni. Da ƙyar na samu na rabu da shi.
Komai daren daɗewa, gaskiya za ta yi halinta.
Insha Allah.
Makahon Ruhi.
Wai ke menene yasa ba kya jin magana ne?
Me yasa baka da afuwa ne akan laifin da bawa ya aikata maka? Kar ka kuskura ka dawo cikin gidan nan ba da yarinyar nan ba.
Gaskiya malam bai kyauta ba.
Sai da kika faɗa masa wani abu kenan dangane da rigimar su?
Ina ganin ya kamata ki ƙyale ta. Ta gaya min abin da ta sani tsakaninta da Sadiq.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Makahon Ruhi. There is a young man who is merciless and spoiled brat while he's crazy about Lantana.
Wai me zai hana ba za mu ƙara shiga cikin unguwar nan ba?
Da akwai dalilin da yasa na ce ba na so mu shiga ciki.
Allah sarki Abubakar.
Story and screenplay Najib Marubuci. Produced Honorable Hamis M. Bawasa. Assistant Director Haruna Gidaje. And directed by the zealous director Jamil Nafsi.
Zan yi nisa da ke domin in sama ma gangan jikina lafiya.
Da na so ka kamar yadda ka faɗi, yanzu kuma na ƙi.
Saboda me?
Saboda zuciyata ba ta son ka.
Ƙarya kike.
Makahon Ruhi.
Gaskiya kunyar ka nake ji, ba zan iya kiran sunanka ba.
Bata hana ki gaya min kina so. Sai dai kiran yaya. Gaskiya in har baki daina kiran wannan sunan ba, ba za ki ƙara gani na ƙofar gidanku ba.
Daure ka amsan uzuri. Ba laifi na ba ne, daure ka amsan uzuri.
Ya zama dole in daina saboda kayi ma ka san ba zan iya juran daina ganin ka ba.
In dai kina son hakan, To dole kuma ki daina.
To na daina.
To, amma dai da fatan na samu gurbi a cikin zuciyanki ko?
Tunin ma. A ba kai ba ka san haka tuntuni.
Allah na gode ma.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ke. Lafiya ce, kika tsaya kika shiru?
Haba.
A zuciya.
Ina ta faman ina tunanin masoyina kin wani zo kin wani katse ni.
Ba ni in sha ƙawata.
In faɗa miki gashi na kai mai wasiƙar soyayya har ya karɓa ya zo ƙofar gidan muna ta hirar mu cikin soyayya. Ya ga kin zo kin wani katse ni zance na da masoyina.
An yi sa ƙawata kin wuce gurin. To shi ke da tsaya kallon rofa ɗin kwani dai kin ga yanzu bacci nake zuwa wurin shiga cikin.
To ƙanwar miji.
Ai Alhaji Musa wai nan.
Eh, ni ne nan na zo da kaina ba sako ba.
To barka da zuwa.
Yau sannu sannu.
Na gajiya.
Lafiya lau, madalla, masha Allah. Ai baka faɗa mun ka samu aikin goge-goge? Ai sai ka faɗa mana mai maka murna.
Haba Alhaji Musa. Ka san da yake shi Allah ba shawara yake da kowa ba idan zai yi lamarinsa. A cikin sunayen Allah ka yi karo da almusawwir?
Ƙwarai kuwa, ai kullun safiya ba ta kaucewa sai mun karanta shi sunayen Allah ɗari ba ɗayan nan, sannan kuma muna yin tawassuli da su.
To alhamdulillah, Allah abun godiya. Wannan gida ba share-share nake ba, gidana ne na ƙashin kaina. Allah ya bani almusawwirin nan ya canja ya bani wannan.
Ina baka isa ba wallahi. Da ma ce mun kai Malam Hamza ka zo kana haya ne, da sai in yadda da kai.
To sai ka zo ka riƙa karɓan kuɗin haya.
To bari in gaya ma baka isa ba.
A?
Wallahi baka isa ba. Wannan gida ya fi ƙarfinka.
Alhaji Musa, za ka yi kuka da ikon Allah ne?
Ba abin da nake nufi ba kenan. Amma wannan gida ya fi ƙarfinka. Ina wannan tankame gida irin wannan?
To shi kenan. Dama kai ma nan unguwa ka dawo?
Ƙwarai kuwa. Ai kana shan kwana ga wani gida nan ta nan yana kala.
Ina inda ake tara bolan nan?
To nan ni nake sa yara daga sun mun shara su ƙone shi a nan gurin.
Musa, aka yi.
Lafiya lau wallahi, kwana biyu.
Lafiya lau, wai kai tambaye ka mama. A kwana biyu a ƙafa kake tattakawa, wai ina kwanan ne?
Wallahi na kai motan gyara kuma sun ɓata min mota wallahi.
To, kamar ya?
Wallahi. Wallahi na kai ta gareji sun sa giya yana ƙarfi kawai daga haka motar nan yanzu ko tashi ma ba ta yi.
To,
Wallahi. Na gaba ɗaya ni hankalin na ba kwance yake kwanan nan wallahi.
amma kai kana wahalar da kanka, kaka da bakanike sarkin kanikawa.
Haba wallahi ni ban sani ba, ai ka san rashin sani. A ina kake aikin, ina yake aiki?
To ai wannan bari ka jin faɗa ma ko injin ɗin jirgin sama kada ko ka kawo za a yi buji-buji da shi.
Wallahi ban sani ba. Wallahi ban sani ba. To amma da ganin shi dai baƙo ne a unguwar.
A gaskiya ba ko ne dan bai da iya zuwa ne.
To a shikenan ma shikenan, kaga komai ya zo gida kenan.
Komai ya zo gidan sauƙi yanzu abin da za a yi kawai ya ma kwatancen garejin su ɗau motar nan ka kai mai in ma janta za a yi sai ka ja.
Yawwa ka gani. Ai motar nan ba ta tashi ba wallahi sai dai a jata. Dan wallahi ba ma ta tashi. Ina ne garejin?
Amma wani gareji dama ka kai ta?
Wallahi na kai ta can garejin wannan wani akwai ina dai ganin wani dai wanda na ba aikin wani ɗan gajere haka. Sunansa Ras. Ras. Yaron nan ba shi da mutunci. Allah. Wallahi ba shi da kunya.
Wai dama ras ka je ka bawa mota?
Ka san sa ne?
Ai garejin mu ɗaya.
Yaron nan ba shi da mutunci. Gaskiya ba dan ma na kai ba ne Allah ba za a kai motar nan garejin nan ba.
To ka sha kurminka.
Allah. Dan janye ta ma na sa aka kai ta gurin wani mai faci yake gadin mota.
Allah sarki.
Wallahi.
Ana tausaya ma fa.
Wallahi. Bugai yau nake a ƙasa ba.
So, sorry wallahi na gani shi yasa ce bari ta tambaya ai.
Ba ɗan nan bai da mutunci. Ga rashin kunya. Bai da kunya.
Ni wallahi ji nake ma ka sayar da motan ma.
Wallahi ban saida ta ba.
Kai irin waɗannan yaran kuma maganin su bulala. Wallahi ka sa a bankare su.
Dan ranan har na kira su Sa'idu su zo a zo a ɗauke shi a tafi da shi can.
Eh. Ka san ko Sa'idu bai da mutunci. Kai ka sani.
Tab! To
Ni har na tuna wani rashin mutunci da yawa wannan yaron. Kai ba kai sabon zuwa a gwada ne ko?
baka san shi ba.
To, na zan san shi. Yaushe na fara ma fita?
Bai da mutunci. Wallahi ba shi da mutunci.
Za ka san shi a hankali amma wallahi bai da mutunci mugu ne.
Kul.
To,
In ya ba ruwan shi da Allah da annabinka da ihunka da miye kawai shi in dai ya ɗauki mutum.
In dai ya ɗauki mutum.
Shi kuma haka Allah ya yi shi.
Kaga kuna tafiya irin ka ɗan watsa mai ƙasa a ƙafa wallahi ka shiga uku.
Amma fatan Allah ya haɗa ni da shi. Ai da ka zuba ya ɗebo ka fa.
Amma wallahi Ras da tuntuni ya ci uban shi. Allah can na so in kai shi. Gashi kaman ka kife shi da kwando amma ba shi da mutunci.
Kai.
Wallahi ya ɓata min rai.
A yanzu dai ni da kai makwabta ne. In zai yiwu mu riƙa zama muna tattauna haƙƙin maƙwabtaka tsakaninmu kawai.
Da ni? Haba, haba Malam Hamza. Allah kiyaye. Ni ba zan zama maƙocinka ba wallahi. Ba maƙwabtaka ta kawo ni nan da ni da kai ba.
Alhaji Musa, anya hajjin nan da ka je ko ba jifan shedan kai ya rama ba?
To akan me zaka riƙa bibiya ta? Na taso na baro na bar maka can dan a samu maslaha, ka ƙara biyo ni inda nake dai.
Alhaji Musa, ta ina ka fito ne?
A
Daga ina ka fito, nan ko nan?
baka ma kai ta nan na fito.
To da Allah, in ko kai nan ko kai nan, nan gaban gidana ne. Tunda fitina tana cikin ranka, hassada yana nan a tare da kai, har abada ba za ka canza ba. Abin da Allah ya yi ma so kake canja, to ni ba zan iya ba.
Ni kake faɗa mu wannan?
Kai sai an jima.
Ka san dai na fi ƙarfinka. Kai ba su an yi na ba ne wallahi. Duk irin ku wallahi ba irin yi na ba ne. Ka san na fi ƙarfinka. Ba abin da zaka iya da ni. Kuma bari in gaya maka wannan gida wallahi ko dai ka san yadda za a yi sai an san yadda za a yi.
To Alhaji Musa, ka rusa mana kawai ka huta.
Wallahi na gaya maka. Wallahi kuwa.
Kana so ka yi kokowa da ikon Allah? Alhaji Musa, inda kai maye ne, in ka kama mutum har buzun shi ba za a gani ba.
Ga kanan babban maye kana ta bibiya ta inda kake. Wallahi tallahi na gaya maka da saki. Allah ba zai yiwu ba.
Kai ni ba zan iya ba, wannan bakan hasada taka da ta fito fili sai an jima.
Ga kanan babban maye, na ce babban maye duk inda kake kana bibiya ta. Eh? Wallahi da sake sai an san da za a yi. Aikin banza aikin wofi kawai. Ni ba ma zan tafi, na ma fasa bintan ta nan zan wuce. Wallahi tallahi sai dai ka sayar ka koma inda ka fito.
Ribar so
Anti! Anti!
Na'am. Lafiya na ganka haka, wa ya taɓa ka?
Haba anti, fi sabilillahi, fi sabilillahi anti.
To tsaya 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 tsaya. Zauna tukuna, zauna zauna. Wa ya taɓa ka?
Anti, haba anti. Ce tunda ta sa ƙafa ta bar gidan nan, tunda aka ce ta ɓace babu wani wanda yake yin magana fi sabilillahi. Haba.
Ka kwantar da hankalinka. Yau ko da ko shekara 10 ta yi, babu wanda za ta aura sai kai.
Anti kenan. Duk lokacin da na zo da zafi na wallahi sai kin san yadda kika kashe min gwiwa. Ai ni wallahi na gaji ne tunda kika ganni da daddaren nan, ke ma kin san dai wallahi anti ni na ƙosa a auren nan, wallahi a matsa nake. Wallahi akan gwiwa nake. Haba anti, fi sabilillahi.
Ka kwantar da hankalinka. Ka sha kuruminka. Hangon Alima ikon Allah. Ka kwantar da hankalinka saboda mai gidan nan a tafin hannuna yake. Sai abin da na ce yayi zai yi.
Shikenan anti. Amma dai haba, haba anti, fi sabilillahi.
Kar ka damu, kwantar da hankalinka. Na riga na yi ma Alhaji magana, na riga na tura shi yanzu ya ce za a nemo polisa su nemo shi. Za a tafi da shi dole ma ya fito da ita. Ko ya ƙi ko ya so.
Haba, haba. Wallahi ai biri yayi ma kama da mutum. Ni wallahi tallahi in dai wannan ne, ni wallahi ko kashe shi akai ni ba ni in dai zan aure ta, wallahi in dai za a ɗaura auren nan da ni, wallahi ko mutuwa ya ni ko a rigata wallahi tallahi.
Ina nan a ce ba a yi da ɗan uwana ba, ƙarya ne yayi. Kwantar da hankalinka kawai.
Na sani anti.
Yawwa.
Shikenan. Ni yanzu zan zo in tafi, dama ni abin da ya kawo ni kenan, shi yasa kika gani da daddare.
Kar ka damu, kwantar da hankalinka kawai.
In fa anti gaskiya idan ba a auren nan ba gaskiya akwai matsala.
Za a yi. Ka kwantar da hankalinka.
Wallahi akwai matsala. Wallahi anti.
Ni ne fa.
Kawai fi sabilillahi.
Musa, sai ka rasa lokacin da zaka zo sai lokacin mangariba dan Allah?
Safiya na sani, amma abin da ya kawo ni shine na zo ne ki faɗa min inda Halima take.
Kwaɗi.
Ga wannan.
Wannan kuma na menene?
Ki riƙe. Ina so ne ki gaya min inda Halima take.
Amma gaskiya ka yi kuskure. Bari ka ji in gaya maka, wallahi. A yanzu inda a ce na san inda Halima take, to ba zan taɓa faɗa maka ba. Oke, ka bani kuɗi saboda ka siye ni?
To ina ga dai kaman wannan ya miki kaɗan. Bari in ƙara miki wasu. Ga wa'yannan ki ƙara in wannan sun miki kaɗan.
Ai ba tsiya nake ba.
Da kin san ba za ki da ni ba, da baki ɗaukan a haka ba. Ribar so, ribar soyayya, ni ban ci riba.
Daga yau idan na sake jin sunan Halima a bakinka, wallahi, wallahi sai na hallaka ka.
Ki haƙuri ki min rai don girman Allah. Kada ki kashe ni, wallahi ba zan sake ba.
Kamal, ka san yadda nake son ka kuwa? Da har zaka dinga bijirewa bukatata, wallahi idan ka ce zaka riƙa bijirewa bukatuna, wallahi sai na halaka ka.
Ni ɗin banza, wallahi ina son ki. Wallahi duk duniya nan ba wata ƴa mace da nake so irin ki. Wallahi auren ki nake so zan yi. Ki taimaki rayuwata kar ki kashe ni.
Ƙarya kake, yau sai na hallaka ka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba za ki da ni ba, da baki ɗaukan a haka ba. Ribar so.
Lafiya?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lafiya yaya?
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Lafiya kuwa yaya?
Fatima. Fatima. Fatima.